بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ya kaddara wasa amincewarsa horewarsa ya kawo mu wannan safiya ta Juma'a 12 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi sarkin ƙofa Alhaji Damba Misa, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ma kamar kullum gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-akhta. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba manta ba, karatunmu na cikin suratul Anfal. Sati da ya wuce karatun yaya da zango ƙarshen aya ta 23. Yau da ƙarfin Allah za mu matashiya da farkon aya ta 24, da fatan Allah shi mana gudunmuwa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bishara cewa ba zai yi mana azaba ba matuƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin mu, sannan ba zai yi mana azaba ba matuƙan mun lizimci istighfari. Wannan musulmai za su ci wannan gajiya. To hatta ma kafirai su ma Allah ba zai musu azaba ba matuƙar annabi yana cikin su. In kaga azaba ta baibaye kafirai, to annabin da Allah ya aika musu ya fi da shi. Haka in kaga azaba ya baibaye kafirai, to sun ƙi tuba daga kafircin da suke kai. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa malahum alla yu'adhibuhumullah. Me yasa Allah ba zai makafirai azaba ba? Sun fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ƙi tuba daga kafirci. Wa hum yasudduna anil masjidil haram. Bayan haka suka ƙara da toshewa daga ɗaki mai alfarma, daga toshe mutane daga zuwan masallacin Makka, ziyarar ɗakin Allah sun hana a shiga. Yasa Allah ba zai musu azaba ba? Domin shi ɗakin Allah da Allah ya ɗora a doron ƙasa shine ɗaki na farko. Shi Allah ya ba da izini a shari'a a fara ginawa fi buyutin.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبحون له بالغدو والآصال.
Na'am.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah ta'ala ya ce fi buyutin azina Allahu an turfa asmuhu ko Allah ya ce ɗaki cikin ɗakuna wanda Allah ya yi izini cewa me an tarfa
أن ترفع ويذكر.
A ɗaukaka shi, bi ma'ana fi buyutin azina Allahu an tarfa, cikin ɗakuna da Allah ya yi izini a sa harsashin gininsa. Wa yuzkara ismallahu me wa yuzkara Allah Ismallahu me Fi hasmuhu.
في حسمه. في حسمه.
Allah ya yi umarni kuma fi buyutin azina Allahu an turfa.
ويذكر في حسمه.
Ɗakuna da Allah cikin ɗaki wanda Allah ya ba da izini a ɗora harsashin gininsa, sannan a ambaci sunansa a ciki.
يسبحوا له فيها.
Allah ya ce
يسبحوا له.
Yusabbihu lahu fiha bil gudwi wal asal. Ciki kuma ake tsarkake Allah, a ce subhanallah safiya da yammaci. Masallaci yake da wannan. Suwaye suke raya? Sai ce rijalun, wasu mazaje, la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillah, wanda kasuwanci da cinikayya bai tare su daga ambatan Allah, baya shagaltar da su daga ambatan Allah. To wannan ɗakin shi kafirai suka tare, ba su yadda a je a ziyarci ɗakin Allah ba. Kuna gani manzon Allah da ya zo zai shiga ya umra, har sai da ya aika, ya aiki Usman bin Affan, aka ce an kashe shi. Wannan sababi ne da yasa Allah ya ce zai musu azaba. Cikin asbab da ke sa Allah ya azabtar da al'umma akwai hana masallacin Allah a shiga a yi ibada, a yi mururi a ciki. Shi yasa Suratul Baqara ta ce wa man azlam mimman mana'a.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Na'am.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
Na'am.
لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ta ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu. Cikin azzalimai na duniya waye mafi girma? In baki san mafi girman zalunci ba, shine mimman mana'a masajidallahi, shine wanda ya hana masallatayyan Allah an yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a ciki. Wasa fi harabiha, yi aiki don rushe ta, dan ganin ta je ƙasa. Allah ya ce irin wannan ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Irin su ba sa shiga masallaci sai suna firgici da razani. Su yi zama irin naku nan ba su iya ba. Tun mutumin da sha'awansa ya ga masallaci ya ci baya, shi kuma Allah sai ya jefa masa tsoro da firgici da razani. Duk sanda ya ga za a gina masallacin sai ya shiga fitina. Me yasa? Saboda zuciyarsa ba kyau, ba yi da imani. Tun masu faɗa da masallaci, kun san yanzu hatta wannan masallaci, wasu yanzu da za a ce a waye gari aikin hanya ya zo a ce an share masallaci, wallahi munna za su kai co, zuciya ta lalace. Wai ana aikin hanyar can daga kasuwa zuwa kofan gaya, da aka zo aka gwada sai aka ce masallacin Kandahar za ta tashi. Masallatai da yawa za su tashi, amma wai munna suke Kandahar za ta tashi.
Sai wani ya zo wuciya ta Islamiyya ya ce, aha, Allah ya kawo hanya nan hanya. A share masallaci mai ne Islamiyya. Na ce ni kuma da na samu kuɗi da kun ga aiki. Allah da kun ga aiki. Ba hawa ba bene ne a wajen ba? Allah sai ne hawa huɗu. A zo a share ka gani. Ai ko tiki uku ya rage sai na yi hawan hawa, ai ta shiga ai sallah. Me ya sababa da haka shine matsalar imani. Ku bi da kyau ku gani. Saboda sura Tauba ta ce ma kana lil mushrikina
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر.
Na'am.
أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Suwaye masu rayawa?
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Na'am.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Sai ya ce
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ta'ala ce ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi, baya kamata ga mushrikai su raya masallatayyan Allah. In an ce rayawa, rayawa ta zamani da ta ma'ana, a share shi karkar irin yadda masallacin nan yake ko fiye. To in dai mushriki ne bai iya wannan, sai dai ga masallacin hajjakuna na shiga, karnuka. Ilimin gane wannan da kyau. Abin da ya sababar da haka bai da hasken zuci. Allah ya ce ma kana lil mushrikina, baya kamata faufau ga mushrikai an yi amaru masajidallahi, su raya masallatayyan Allah, ko su raya shi ta ma'ana da karantaswa irin wannan raya masallaci. Su ba za a gansu da wannan ba, sai dai wazifa, sai dai da la'ilu. Ilimin gane, sai tambihul gafiluna, sai rawa, sai kiɗa. Shi yasa maza ku ringa ganin ko yanzu a ƙasar nan sai kun ga duk malaman sunna sai a jingina musu masallatai. Yake yance masallacin Sheikh Jafar, haka ne ko ba haka ne ba? Masallacin Buna Usman a Kano kenan. Kana zuwa Zaria sai a ce masallacin Limamin Locust, haka ne ko ba haka ne ba? Sai a ce masallacin Muqaddas. Duk malaman sunna sai a rinka jingina musu mai masallatai. Amma wallahi yan bid'a sai dai ki ji ana cewa zawiyan wani, zawiyan wani, zawiyan wani. Me yasa? Saboda zawiya ya fi kima da girma a wajensu fiye da masallaci. Sun ce Shehu Tijjani shine ya ce ma, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi. Shehu Tijjanin nan da ake magana ya ce mashi, ya nemi izinin shi ya bar masallacin Annabi ya je ya gina zawiya. Shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa Madina, abin da ya fara gina mai masallaci. Yanzu haka ka je masallacin, yanzu haka kabarin manzon Allah na nan, kabarin sayyidina Abubakar na nan, kabarin Sayyidina Umar yana nan. Daga nan kirki ya ƙare. Duk mutumin kirki zuciyarsa tana ta'allakan ma mai masallaci ne. Shi yasa Allah ce baya kamata ga mushrikai su raye masallatayyan Allah. Ilimin gane wannan da kyau.
Shahidina ala anfusihim bil kufri, suna masu shaidawa a zukatansu da kafirci. In dai da kafirci a zuciyarsa, wallahi sai ya je yana kyamar masallaci. Kuma ko yanzu ku bi da kyau ku gani, duk wanda muka yi gwagwarmayan gina masallatayya, filin mu fa kuɗin mu, in an gina ba mu ce ka zo ba, mu ne za mu shiga. Ba hannunka ba siɗiɗi ba saɗaɗa. Amma wani irin karan batta ne ba mu yi ba a kan Kandahar. Me yasa? Saboda zuciyar ba kyau. Shahidina ala anfusihim bil kufri, suna masu shaidawa a cikin zukatansu da kafirci. Kafiri shi yake faɗa da masallacin Allah. Haka aka yi na anguwan ƙarfe. Me yasa? Saboda in an shiga za a raya shi. Su kuma fa ba su da jari, ba su da abin faɗi a cikin masallaci. Ka je ka ƙirga masallatan ya in ba yanzu nema ba. Da suka ga ba hali sukan ɗan buɗe. Amma sai kin ƙirga ko a yanzu sai kin ga masallatai ya ahli sunna 10 ana karatu, su kuma sai kin ƙirga a cikin 10 ɗaya ne ko biyu za ki ga ana karatu. Saboda shahidina ala anfusihim bil kufri. Allah ya ce ulaika habidat a'maluhum wa inna Allah ya bata aikin su. Sai ce me? Wa fin nari hum fiha khalidun. In suka shiga wuta kuma sai sun dawama a ciki. Kamar wani mai tambaya ce to su waye masu raye masallacin Allah? Sai Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi. Kadai fa wanda suke raye masallatayen Allah su ne wanda suka yi imani da Allah. Su ne za su wanke shi a tsaftace shi, a sanya mishi turare, a sanya mishi kafet. Mummuni yake wannan. Ina mun gane wannan da kyau. Su ne kuma za su zauna su karanta su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sab'atin yuzilluhumullahu yawma la yawma sab'atin yuzilluhumullahu. Mutane bakwai za su shiga inuwa al'arshin Allah yawma la zilla illa zillahu, ranan da babu wata inuwa sai ta Allah din. Ciki sai ya ce da mutumin da zuciyarsa ya rataya ma masallaci, ya damu da share masallaci. Yanzu duk irin sai iya ɗin nan da kuke tashi ku batta, haka za ku ganta a inuwan Allah. Mai share masallacin manzan Allah tana rasuwa, sabai suka je suka rufe ta da daddare. Gari na wayewa manzan Allah ya ce bai ganta ba, na mai share mun masallaci. Suka ce ai ta mutu tun jiya da daddare mun rufe ta. Ya ce ba a gaya mun ba. Saggaru amalaha. Suna ganin sharan fa masallaci take, sun raina aiki, tasgirin aiki. Kun san ko yanzu ƙaramin tunani ne, duk mai mu'amala da masallaci, duk mai mu'amala da addini sai a ringa ganin kaskantacce ne, shine maɗaukaki. Mai manzo Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce sai kun kai ni kabarinta. Suna zuwa manzo Allah ya tsaya a kabarin ya mata addu'a. Ya ce kun ga duk kaburburan da ke wurin nan cike suke da duhu. Ana ɗoɗana ta Allah duk ya haska kaburburan. Alaƙa da masallaci. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Wa'inda kaɗai suke raya masallatai Allah su ne wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Wa aqamu salata, sannan suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka. Sai ya ce me? Walam yakhsha illa Allah, sannan ba su ganin girman kowa sai Allah. Ba wanda yake tsayuwa ya masallaci tsayin daka sai wanda wallahi girman kowa zai bashi tsoro. In kina son ki gane, ki tsatso, ki gane girman Allah, kowa ki ji akan abin da ke da alaka da Allah zaki kasa da shi, ki zo ki bi Allah, ki kalli Allah, wallahi lazimci masallaci.
Wasu abubuwa da kake gani kaka ce tsaurin ido ne, ai asbab mu inda muke samun namu cajin imanin masallaci ne. Wancan ayan da muka alaran mai fara karanta na fi buyutin azinallahu an turfa, cikin ɗakuna da Allah ya izina a ɗaukaka harsashinsu, wa yuzkara fi hasmuhu, a ambaci sunan Allah a ciki. To ayan da take baya ban ce ka kawo ta ba saboda lokaci, kowa ya je ya bi ta. Allahu nuru samawati wal ard. Daga ita sai wannan. Ita kuma ayan Allahu nuru samawati wal ard ta siffanta yadda imani yake a zuciyar mummuni. Sai Allah ya goyo ta da fi buyutin. Sai malamai suka ce, Imam Qurtubi ya ce, kamar wani mai tambaya ne ya ce, to a ina za a samu wannan hasken? Sai Allah ya ce fi buyutin azinallahu an turfa. Inda za a samu ƙarfin imani da hasken imani da dawwaman imani shine a cikin masallaci. Duk mai shigowa baya tabewa. Ilimin gane wannan da kyau. Shi sa Allah ya ce walam yakhsha illa Allah fa sa ulaika an yakunu minal muhtadin. Tabbas wa'annan za a zamo shiryayyu. Shi sa kuka ji Allah ya ce wa man azan mimman mana'a masajidallahi. Shin azzalimai na duniya babba shine wanda ya hana masallatayen Allah an yuzkara fi hasmu, a ambaci Allah a ciki, wasu abi harabiha, ya gurin rushewanta. Allah ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa haifi. Irin wa'annan ba sa shigowa cikin masallaci sai kaga suna firgici da razani. Lahum fid dunya khizyun. Allah ya ce a duniya za ku gansu kaskantattu ne. Duk ido mai mutunci in ya kalle su sai ya watsar. Lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. A lahira suna da azaba mai radadi. Kisa kuka ji a can Allah ya ce me yasa ba zai makafirai azaba ba? Wa ma lahum alla yu'adhibuhum Allah wa hum yasudduna anil masjidil haram. Alhali sun kasance suna toshewa daga masallaci mai alfarma. Allah ya ce wa ma kanu awliya'a, su waɗannan ba su zama waliyan masallaci ba, ba masoya masallaci ba ne. Ilimin gane wannan da kyau. Ga su a garin Maka, ga su kusa da masallaci, amma tunda ba su da abin da za su raya masallaci, Allah ya ce ba su zama masoya masallaci ba. Ko wa ma kanu auliya, su ba su zamo masoya Allah ba, domin a cikin masallaci ba wani ake ambato ba, ba wani ake bautata ma ba, Allah ne. Domin Allah ya jingina ma masallaci, ya jingina masallaci zuwa ga kansa. Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
Masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi, lalle wuraren sujjadu na Allah ne, lalle masallatayya na Allah ne. Wannan masallacin da gani ba na sarkin ƙofa ba ne. Iyakan abin da sarki ya iya yi ginawa. Ko da ake jingina ma sarki ba wai ana maganan nashi ne ba, wallahi ta tashi a nashi. Dan sarki ya mutu tuni, kuma mun raba gadon shi. Ajiya ina kika ci a masallacin nan nuna mu. Yanzu da na sarki ne za a yi mene? Za a raba a bayan. Ya tashi a nashi. Ana jinginawa ne saboda me? Saboda ginawa, saboda sani. Ina mun gano wannan da kyau. Da ka ce masallacin ƙofar gidan sarkin ƙofa a duk duniyar Zaria wace shi? Nan ake magana. Duk duniyar Zaria. Saboda ka masallatayya na waye? Na Allah ne. Ko ke yau kika gama ginawa da kin miƙa mana makulli ya tashi a naki. Wani sarki ya samu matsala da matan shi zamanin Imam Malik ibn Anas. Sai ya ce idan ta yi awa 24 a cikin inda mulkinsa yake, ya sake ta. Inda ta yi awa 24 ba ta son saki ya auku, to ta fita cikin da'irar mulkin shi.
Sarakunan da hanyar da suke hora mata kenan. Mazajen yanzu ma da a ce za su ɗauki haka ya za a huta. To su na da suna ganin girman auren. Na yanzu in ya ce miki in kika sake leƙowa ma ƙofar gida a bakin mene lokacin kika zama shaidaniya, sai ta leƙa. Saboda ban san lokacin da aka ɗau aure ya zama banza irin wannan lokacin ba. Mata da maza. Ilimin gane wannan da kyau. To amma ita hankalinta ya tashi, yanzu ya za a yi? Ba ta sa aurenta ya mutu. A je a tambayi wannan malamin, a tambayi wannan malamin, aka ce to an haka ne? Ta wuce mana. A duba awoyin aka ce tabdija. Ai daga nan zuwa awa 48 ma ba za ta fita mulkinsa ba. Ya aka zo wurin Imam Malik ibn Anas. Ana zuwa aka ce ga fa abin da yake faruwa. Ya ce meye toganciya? Ya ce in ta kai awa 24 a cikin da'irar mulkinsa a bakin aurenta, ya ce to ai ko awa ɗaya ma kar ta ƙara, ta je ta shiga masallaci. Awa 24 ya yi me? In ya fita ta koma ɗakin ta, aure yana me? Domin Allah ya ce wa annal masajida lillahi.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi, lalle wurin sujjadu na waye? Na Allah. Fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku hada Allah da kowa. Gina mun gane wannan da kyau. Kar ku hada Allah da kowa. Kisa Allah ya ce wa ma kanu awliya, su ba su zamo masoya ba, zama waliyan Allah ba. Su zama waliyan Allah ba. In awliya'uhu illa almuttaqun, Allah ya ce ba wasu ne waliyansa ba sai masu takawa. In ana maganan waliyan Allah to ba a karama ba ne. Kun san bambancin mu da bambancin Ahlus sunna da yan bid'a ke. Mu mun gane cewa karaman waliyai ana samu ne ƙarƙashin imani da aiki, domin Allah ya ce ala inna awliya Allahi.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na'am.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
Allah ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allahi, lalle Allah yana da waliyai, lalle waliyan Allah. Kisa ba mu da ja. In ka ce ba mu son waliyai, Allah ya isa. In ka ce mu maƙiya waliyai, mu ce Allah ya isa. Ai mu in dai muka karanta Qur'ani ya zo da abu, annabi ya tabbatar, wallahi ai mun yi imani da shi, mun yarda. Ai hatta waɗannan waliyan naku, matsalan kawai Allah bai gaya mana su ba ne. Wallahi shine matsala. Allah lalle waliyan Allah, sai Allah ya ce la khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanuna, sannan ba za su yi bakin ciki ba. Ran da za su mutu ba tsoro. Me yasa? Saboda za su je wajen masoyansu. Ko ki aka ce kin yi bazawari ga ina a ƙofar gida, da Allah sanda zaki fito kina fargaba saboda soyayya ya gitta. Kin san ba zai shaƙe ki ba, ba zai zage ki ba, ba zai miki kallon banza ba, duk abin da zai miki abin da ranki zai fari ne. Kisa su ma ba tsoro. Wala hum yahzanuna, sannan suka je Allah ba su bakin ciki. Duk abin da suka rasa sai sun ga abin da Allah zai ba su, abin da suka bari a duniya, abin da Allah zai ba su yafi na duniya. Gida ne na laka, su kuma can za a ba su abniyatin min zahabin wa abniyatin min fidda. Ya bar matansa Haƙora sun fara sauka. Can kuma ga huli'in. Ya bar 'ya'yansa, kullum su ce a ba mu kaza baba, a ba mu kaza, hankalinsa na tashi, sai ya karo da wildanin muhalladun, su zai karo da su. Shine walahum yahzanun. Sai Allah ya ce allazina amanu, su ne wanda suka yi imani. Kamar wani mai tambaya ce me ya sufan waliyan? Saboda ba a riga ba ne, ba a gilas ba ne, ba a naɗi ba ne, ba a kwagir ba ne, ba a posta ba ne ba. Tuni ya gaya maka, manzo Allah ya gaya maka, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya kallon surorinku, bai kallon jikunanku, bai kallon surorinku, abinda yake kallo zuciyanku da aikinku. Yasa Allah ya ce su ne wanda suka yi imani. Kun ga amali qulub, haka ne ko ba haka ne? Wa kanu yattaquna, suka zama masu takawa. Amal jawari, baɗininsu da zahirinsu Allah ya ce yayi, ya ce su ne waliyai. To su kuma 'yan ɗariƙu ba wannan ne mizanin bambance waliyansu ba. Sufaye ba shi ba ne, su karama ne. Kuma karamomin sai kiga ya rushe imanin, ya rushe takawa. Wali ɗan Nasiru suna tafiya da muridinsa, suna zuwa kogi za su ratsa ruwa, sai ya ce to ni zan rinka kiran Allah, kai kuma ka kira ni. Shi Wali ɗan Nasiru zai kirawa, zai kira Allah, amma muridin ya kirawa, ya kira shi. Wallahi tun anan waliyantakan ya lalace. Suna fara tafiya sai shi muridin ya zo zai nutse, sai yana kiran Wali ɗan Nasiru, Wali ɗan Nasiru, Wali ɗan Nasiru. Sai wani mutum ya zo ya ce mashi, kai ya mashe ka wawa, shi yana kiran Allah, kai kuma kana kiran shi. Ka kira Allah kai ma. Sai shi ma ya kira Allah, yana kiran Allah sai ya dilme. Nan da nan Wali ɗan Nasiru ya je zamo, ya je tsamo shi, ya fito da shi, ya ce mishi haka haka. Ya ce ina ta kiranka, ina ta kiranka kamar yadda ka ce min in kira ka, ka kira Allah. Ni ne wani mutum ya zo ya ce min ka bai ni wawa. Ya ce ai shaidan ne. Ni ina kai kana kiran Allah, ni kuma ina kiranka. Ya ce ai shaidan ne. Ya ce shi ne ina fara kiran Allah ne dilmiye. Ya ce to ai matsayinka bai kai ka kira Allah ba. Kai yanzu bai kai ka san Allah ba. Yanzu shi ne ya san Allah, kai kuma ka san shi. Wannan ne fa irin karamomin fa. Sai a zo miki da wani abu a ce mutum ya tashi a iska, mutum an gan shi a farin wata. Ko ba haka ba ne ba? An gan shi a katanga, an gan shi a iska, an gan shi ya taka ruwa. Wallahi wannan ba karama ba ne, shedanci ne. Shedani ne. Domin siffan waliyan Allah, Allah ya gaya mana ne ga su. Alladina amanu wa kanu yattaqun. Imani ne da takawa. To in wannan siffan ne, daga nan hatta ta qumu sa'a za a yi ta kinkishe waliyai. Za a yi ta kinkishe waliyai. Yasa ba za mu taɓa yadda da wannan cogen ba. Sai ya ce Shehu Tijjani shine khatimul auliya.
Kamar yadda manzo Allah ya zama khatimun nabiyina, shi kuma shine khatimul auliya, shine cikamakin waliyai, daga kan shi ba kowa. Wallahi a wajen ku mu abin da muka karanta, duk mai imani da takawa waliyin Allah ne. A jiya da yau da gobe da jibin gata, domin Allah ya ce allazina amanu wa kanu me yattaqu, su ne waɗanda suka yi imani suka zamo me masu takawa. Shi yasa kuka ji a nan Allah ya ce wa ma kanu awliya in awliya'uhu illa almuttaqun. Allah ya ce ba wasu ne waliyan Allah ba sai wanda suka zamo masu imani da takawa. Allah ka sanya mu a ciki. Sai kuma ya ce walakin aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce mafiya yawan su ba sani ba, mafiya yawan su ba san haka ba. Allah ka yi gaskiya wallahi, mafiya yawa ba su gane mizanin waliyai ba. Su kawai suna gani a wasu abubuwa ne na shedanci, wai kuma wannan abin da shine za a kusanci Allah. Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu gama lafiya, su ma Allah ya gane da su. Sai kuma ya ce
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
To sai kafirai suka ce a to shi wannan ɗaki na Ka'aba da ake magana sa, ai mu ma mun kasance muna raya shi, muna sallah a ciki tun kafin zuwan Muhammadu, tun kafin zuwan musulunci muna sallah a ciki, muna raya shi, mu ne a haƙu biha. Sai Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal bait, sallan su bai kasance komai ba a ɗakin Ka'aba illa muka'an wa tasdiya. Allah ya ce face fito ne da tafi shi suke yi, maza da rana tsirara suke zaga Ka'aba, suna tsalle suna gufuranaka gufuranaka gufuranaka, suna tafi. Mata su kuma da daddare su ma tsirara suna gufuranaka gufuranaka gufuranaka. Isa Allah ya ce to sallan su bai zama komai ba face fito, face tafi, shine sallan su. Kuma yau kuna gani wannan su ne kayan ibadan wasu ba, kayan ibadan su fa yake. Abinda Allah ya zargi mushrikan Larabawa, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, siffa ce ta mutanen banza, siffa ce ta mutanen banza, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ko ke kika yi rukuni cikin su, wallahi mutumiyar banza zaki zama. Ba bautan Allah da kiɗa, ba bautan shi da waƙa. Ana bautan Allah da imani ne da aiki na ƙwarai. Kuma ku karanta Qur'ani ku gani. Kun ga suratul Luqman, Allah da ya ambaci mutanen kirki masu karanta Qur'ani su amfanu da karantawa, yana gamawa sai kuma ya biyo baya da mutanen banza. Mutanen banzan sai siffanta su da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith.
ومن الناس من يشري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا.
Na'am.
فبشرهم بعذاب أليم.
Na'am. Wa idza tutla alayhi.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها.
Na'am.
كأن في أذنيه وقرا.
Na'am.
أولئك لهم عذاب.
Allah ta ne ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man yashari me man yashari lahwal hadith, cikin mutane akwai wanda yake siyan maganganun banza.
La hawla hadis. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na rantse da Allah wanda babu wani shi, ya ce huwal gina, huwal gina. Shine kiɗa da waƙa, kiɗa da waƙa shine la hawla hadis. Idulla an sabilillahi, Allah ya ce suna siya ne domin su batar da mutane daga hanyar Allah. Duk wanda ka gan shi da kayan kiɗa batacce ne, zai batar da mutane. Ba a shiryatar da mutane da kiɗa, ba a shiryatar da mutane da waƙa. Ana shiryatar da su ne da Qur'ani da Sunna. Lidulla an sabilillahi wa yattakhidha huzwa, domin a riƙi hanyar Allah a rinka mata izgili. Duk sanda ga an tattaro kayan kiɗa sai kaga ana ma tafarkin Allah izgili, ko sai izgili da Qur'ani, ko sai izgili da me, da hadisi, ko sai izgili ga ustazai. Ina mun gane wannan da kyau. Allah ya yi gaskiya. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim. Allah ya ce kayi bishara, kayi musu bishara da azaba mai radadi. Allah ya ce wa idza tutla alaihim ayatina, idan aka zo ana karanta musu ayoyin Allah, su masu kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe. Allah ya ce wallahi mustakbiran, sai su juya da girman kai, suna ganin ba wanda ya isa. Ka allam yasma'aha, kaman ba su ji ta ba. In dai zaki rukuni da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, sai kin ji ba kya sha'awan Qur'ani, ba kya sha'awan hadisi. Duk wajen shari'a sai kin ji ba kya sha'awa. Ku saurara. Kun ga maulidin da ake yi baya, in aka zo a karanta Qur'ani, a karanta hadisi, a karanta tarihi. Ku saurara. In aka zo yi da daddare, malamai su ta wa'azi. Yanzu duk waɗannan kaɗe-kaɗe ya kashe su. Allah ya yi gaskiya. In aka zo ana karanta musu ayoyin Allah, wallah mustakbira. In dai da kiɗa da waƙa, Ƙur'ani da hadisi wallahi baya balu a wurin mai jin kiɗa da waƙa. Kuma ko a ina kika ga ana yi, da kin zauna a wajen sai kin cutu. Afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna.
أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون.
Allah ya ce afamin hadha alhadithi ta'jabun. Allah ya ce da wani magana ne kuke mamaki? Kuko wani magana ne ba ku mamaki? Wa tadhakuna wa la tabkun, kuna dariya ba kwa kuka. Sai Allah ya ce wa antum samidun, alhali kuna jin kaɗe kaɗe da wake wake. In dai zaki rukuni wurin jin kiɗa da waƙa, shiriyar Allah baya shiga zuciyarki. Bisa ko an je wurin maulidin ana fara wa'azi, masu kiɗa suka zo, don hankali sai ya koma can. Shi yasa ma ba sa kira. Me yasa? Saboda in dai kiɗa zai zo sai ya shafe komai. Alatul iblis ne. Yasa Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaba mai radadi. Ka koma suratul Furqan. Sai da Allah ya lissafo mutanen kirki sai ce wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Allah ya ce wallazina la yashhaduna zura su ne wa'inda ba sa shaidan zur. Ibn Atiya ya ce ba wani abu ne shaidan zur ba, algina, kaɗe kaɗe da waƙa. Su bayan Allah na ƙwarai ba sa zama inda ake yi, ba sa zama. Kuma ko da me aka kira shi, ko da me aka kira shi. Kana miki cogi a yau da yake ce begen manzan Allah ne. Shirka ke ciki, ɗimuwa ke ciki. Ilimin gane, ɗimuwa ke ciki. Abdullahi dan Umar suna tafiya da bawansa Nafi. Imam Qurtubi Ya kawo hadisin, ya ce suna tafiya da bawan Nafi, sai suka ji sarewa na Fulani. Sai wani Bafilatani yana kiwo, sai yana rera sarewansu. Inda Bafilatani a nan zai gane abin da nake nufi. Ni wallahi ashe tana ji kai. To in suna rerawa kawai za a ga shi kadai a daji, shi kadai in shani shi na kiwo. Sai ga yana rerawa. Wata rana muna karau-karau muka shiga gonan ganye. Eh, haka ji sha'awa ma. Muka shiga gonan ganye. Wani Bafulatani ya saki shanun suna ta kiwo. Shi kuma ya zaro wannan sarewa shi kadai ba kowa. Yana ta rerawa, yana juyawa shi kadai, ya wani lankwayawa, ya wani baya. Ya ga shanunsa lafiya lau. Yana farin ciki. Wani lokaci za ga in babu sarewa za a gan shi da rediyo. A rediyon kake cewa yana jin labarin jihar Kaduna ne. A'a, ya sa memory ne, ba abin da yake ciki sai irin wannan sarewa. To Abdullahi dan Umar yana zuwa sai ya ji wannan sarewa, sai ya sa hannun shi a kunni, sai ya karkatar da dokin shi, ya sauka a hanya, kar ya ji kar ya gani. Yana ce ma bawan Nafi, ala tasma, ala tasma, ala tasma, ba ka ji, ba ka ji. Ya ce ina ji, har sai da suka yi nisa. Sai ya ce kana ji? Ya ce a bana ji. Sannan ya zara hannun shi a kunni, sannan ya karkato da dokinsa ya dawo bakin hanya. La ilaha illallah. Yau da Ƙurɗabi zai dawo. Ya rayu fa a ƙarni na shida, musulunci na da shekara 600 bayan hijira. Yau musulunci na da shekara 1700. Da zai zo ya ji irin waƙe-waƙe da ballagazan da ke ciki, wallahi sai ya some. Tunda wani waƙan zagin Allah ne. Tun mutumin kirki ko a gidan biki kika je kika tsaya a wajen, to kamar kina cewa ke mutumiyar banza ne. Wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagawi marru kirama. Ba sa shaidan zura. In suka ga irin wannan waƙe-waƙe, maganganun banza, sukan wuce ne suna masu mutunci. Sannan kuma waƙa sauti ne na shaidan, wanda da Iblis ya karci ƙasa ya ce sai ya halakar da wannan al'umma. Da Allah ya tsine mishi albarka ya ce tafi, sai ce wastafziz man istata'ta.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم برجلك وخيلك وشاورهم في الأموال.
Na'am.
وشاورهم في الأموال والأولاد وعدهم.
Na'am.
وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah ya ce wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, je ka fisgi duk wanda ka samu dama a cikin su da sautinka. Sautin shedan waƙa. Sai ce me? Wajilib me alaihim bi khailika, ka kai musu hari da dokinka, ko ka kai musu hari da dubaranka, hilanka. Sannan me?
ورجلك.
Wa rajlika, sannan da me? Da dakarinka. Wa shawirhum fil amwali wal aulad. Je ka yi tarayya da su. Allah gwanin bayani. Ka yi tarayya da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Ki sakan ma shedan 'ya'yanki su zama mawaka. Mawaka su zo suna waƙa, ce ka ba su kujeran umra, ka ba banza, ka kashe kuɗin banza, ka ba su kujeran Maka, ka ba banza.
Domin su halakarwa suke yi, ba shiryatarwa suke yi ba. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun.
والشعراء يتبعهم الغاوون.
Na'am.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Na'am. Wa annahum yaquluna.
وأنهم يقولون ما لا يفعلون.
Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawuna, mawaka halakakku suke bin su. Halakakke shike ba su kujeran Makka, halakakke shike ba su kujeran umra. Ba ku ba liman ba, kun je kun ba mawaki. Allah ya ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, ashe baka gani ba su mawaka duk wani zango da ka sani na wagan dimuwa suke yi, dimuwa ne a ciki. Abinda zai faɗa ko ne ya zage ka ko ya maka ƙarya. Ya zo yana waƙa, ya ce da an ganka an ga zakin duniya, da an ganka an ga toron giwa. To ai yayi ƙasa da kai banza. Kuma ka bashi kuɗi, ka bashi kujeran maka. Ni ya zai same ni ya ce mun toron giwa, ƙasa zan watsa mar. Ya zage ni. Ko kuma yana ganin ka ya kai ya taso ya ce ya kai jikan mai masallacin juma'a, ya kai wanda kai ne mai ilimin lauhin mahfuz. Kaga ilimin Allah. Ko in shiga jeranta maka ka wuce kaza daga wuri ka daga kaza ka wuce kaza, irin waƙe-waƙen da suke yi. Kai kuma ya gama waƙe ki tas, kin wuce Amerika, daga Amerika kin wuce Germany, daga Germany kin wuce, ke kuma iyakan nisan tafiyan ki sabon garin Zaria, kuma kin biya shi. Fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la taf'aluna. Allah ce suna faɗin ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba ku aikata. Isa Allah ya ce ka fisge su da sautinka da hai'anka da dakarinka. Sai ce wa iduhum, kai musu alƙawari, wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura. Shaytan ba abin da yake muku alƙawari wallahi sai rudi. Ku saurara, sauti biyu tsinannu ne. Sanda aka yi mutuwa kururuwan mutuwa, sanda ake sha'ani a zo ana waƙe-waƙe. Sai ga an zo ana sallah ba za su tashi ba. Kisa Allah ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Wallahi sallan su ba komai ba ne face me? Face fito ne da tafi. Ibada suke yi, ibadan su kenan. Kuma ku bi da kyau ku gani ko yanzu masallatai yau duk masallacin su sai kaga an fi kawatar da shi da waɗannan. Aka ce masallaci ana kawatar da shi da irin wannan karatu, a ba sun kona wani masallaci a Kano ba? Ƙuna ta suka yi. Yanzu mutumin kirki zai ƙona masallaci? Ya ƙona saboda me? Saboda ana cewa Allah ya ce annabi ya ce. Su abin da ya je ma Kano mu tuntuni ya zo mana ya wuce. Yasa yanzu muna gani sai mu kalli wannan an mu mun wuce da sanin wannan. Can ƙona suka yi, mu rusa suka yi. Cewa suke ko an gina sai mun rusa, ko an gina sai mun rusa. Shugaba Malam Sani Yakubu ya ce ma wani cikinsu, ya ce ku bari a gina masallacin nan. Ce wallahi ba za mu bari ba, wallahi ba za mu bari. Dai ba raina. Bai ƙara wata ɗaya a duniya ba Allah ya shaƙe shi ya kashe. Masallacin na nan. Ai mu a nan Ka taba masallaci ka mutu. Wata ita kuma ta ce in kuru in an gina 100 ku rusa 100. Ta waye gari Allah ya rushe ta da paralyze. Yanzu ta rushe ta haka. Ce sa baki a rusa, Allah ya rushe ki da paralyze. Ku saurara. Wanda ya tura su da daddare Allah ya jefa mar makanta. Ina nan da ido ɗaya, banda wanda suka yi gobara. Ai Allah na kishin ɗakinsa. Abraha da ya je rusa Ka'aba, ai tura mishi tsuntsaye aka yi. Ɗairan ababi. A to an gafarta malam, ko gidana ka zo rusawa ba sai inda ƙarfi na ya ƙare ba, balle ɗakin wa. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe siffan mutanen banza ne. Wa kuma ma kana salatu min inda albayti illa muka'a wa tasdiya. Sai Allah ya ce fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce ku dandana azaba saboda abin da ku kasance kuna yi na kafirci. Akwai yan uwa, waɗannan ayoyi yau ayoyi ne ta aqida. Isa ga na sawo no respect. Ko ba haka ba ne ba? Eh, no respect, san wannan. Dole ne mai bayanin su yadda suke. Allah ya sa mu gama lafiya. Sai kuma ya ce
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله.
Na'am.
فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون.
Na'am.
والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Me yasa?
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم.
Suwaye?
أولئك هم الخاسرون.
To Allah rama waɗannan ayoyin ije mana su sai sati mai zuwa. Cikon saƙon waɗannan ayoyin da muka wuce su ne. Amma Allah yana so zai gaya maka yanzu an gama da ibadan kafirai ta jiki, shine kaɗe-kaɗe da me da waƙe-waƙe. Yanzu kuma za a je ibadan kafirai na kuɗi. In kaga suna kashe kuɗi, to su ma ga inda yake tafiya, saɓanin kashe kuɗin masu imani. Allah ya gafarta mana.
آمين.
Ana yi wani kika samu a kuɗin ran nan? Gidauniyar da aka yi na tafsiri an samu na 15,150. Islamiya fa, Islamiya an samu 10,300. Allah ya mu inda suka ba.